Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu a wannan mako. A yau ma kamar kullum ga mu ɗauke da babban sirrin da ke ƙara wa mata ni'ima mai matuƙar tasirin gaske. Aya tana da matuƙar tasiri a jikin mace, sannan kuma aya tana da matuƙar wato ainihin tarihi a cikin addinin Musulunci da kuma ƙasar Hausa. Ita wannan aya ana amfani da ita a gurare da yawa. Kamar yadda kowa ya sani ne cewar darajar 'ya mace a wajen mijinta shine gyaran jikinta, kuma ni'ima ita ce babban abin da miji ya fi sha'awa a jikin 'ya mace, ya kuma ƙara mata girma, ya kuma fi ƙara mata daraja a gurin mijinta. Duk abin da mace za ta yi a bayan ni'ima ne, domin kuwa idan har ba ta da ni'ima, to komai za ta yi a banza ne. Wannan ya sa muka ga ya dace mu kawo muku wannan babban sirri, wannan babban sirri da ke ƙara wa mace ni'ima a rayuwarta ta zamantakewa da mijinta. Aya wacce Turawa suke kiranta da tiger nut, bayan ana amfani da ita a wajen warkar da cututtuka masu yawa, ana aiki da ita a wajen abinci na yau da kullum. Haka zalika sirrin ƙara wa mace ni'ima ne mai matuƙar tasirin gaske, wanda take amfani da aya ba za ka taɓa samunta a bushe ba, kowane lokaci za ka same ta cikin ni'ima, cikin gamsarwa. Aya wadda ake jiƙawa ta daɗe a cikin ruwa ita ce ake kiranta da ayar ruwa. Wannan aya kuwa ana haɗa ta da dabino, wato dabino mai kyau, a nemo dabino mai kyawu, a haɗa ta da zuma, a haɗa ta da 'ya'yan kargo, sannan a nemo asuwakin mata, sannan a zuba ruwan kwakwa, a haɗa a markaɗa. Ana sha safe da rana da kuma daddare. Wannan na da matuƙar tasiri wajen ƙara wa mace ni'ima da kuma gamsar da mai gida. Aya kuwa wacce ta kasance busasshiyar aya wacce ake soya ta, ita ana amfani da ita ne a cikin zubawa a nono ko kuma a cikin madara. Yadda ake amfani da ita shine za a soya ta amma sama-sama, sai a haɗa da gyaɗar mata, sannan a haɗa da 'ya'yan kargo da asuwakin mata, a yi ta daka su, a yi ta daka su, a yi ta daka su. Bayan sun daku sun yi luɓus, sai a tankaɗe a riƙa zuba su a cikin madara ko a cikin nono. Idan har mace ta kasance tana aikata haka, to za ta kasance mai matuƙar ni'ima da matuƙar gamsar da mijinta. Wannan sirri ne mai girman gaske, kada ki wasa da shi 'yar uwa, kada ki wasa da shi 'yar uwa. Yana da matuƙar tasiri wajen ƙara wa mace ni'ima da gamsar da mai gidanta. Duk abin da za ki yi a banza ne matuƙar mai gidanki bai yi farin ciki da ke ba. Duka-duka a nan muka zo ƙarshen wannan shiri, sai kuma a shiri na gaba ku tare mu a cikin wannan channel. Wanda suke farkon zuwa wannan channel, kada su manta yin subscribing domin amfanuwa da wannan sirrika da muke badawa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.